صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة السابعة من سلسلة دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها. في الحلقة الماضية تحدثنا عن المضاف والمضاف إليه، وبينا تعريف كل من المضاف والمضاف إليه، ثم ضربنا الأمثلة. فذكر المؤلف في بعض الأمثلة هنا فقال: جاء بكلمة وبكلمة أخرى، ثم حاول أن يضيف الكلمة الأولى إلى الثانية ليشير للطالب كيفية استعمال وكيفية تكوين المضاف والمضاف إليه. قال: أضف الكلمة الأولى إلى الثانية، كتاب محمد. هذه الكلمة كتاب كلمة تقف في حد ذاتها، لم تضف ولم يضف إليها، وكلمة محمد كذلك لم تضف ولم يضف إليها. ثم جاء به في حالة المضاف والمضاف، قال: كتاب محمد. كتاب في حد ذاته، محمد في حد ذاته، ليس هناك إضافة. وأما عندما أراد أن يضيف قال كتاب محمد، هنا أجري عملية الإضافة. وكذا مكتب المدرس، ثم أضاف مكتب إلى المدرس، مكتب المدرس، فأضاف مكتب إلى المدرس. Abin da nake cewa nan yan uwa shine, bayan mun yi bayani game da me ake nufi da mudaf, me ake nufi da mudafun ilaihi, cewa mudaf kalma ce dai da ake raba ta ko ake danganta ta zuwa kalmar da ta biyo bayan ta, ita ce mudafun ilaihi. To sai kuma ya kawo wasu misalai don ya koya mana yadda za a dinga ƙoƙarin ɗabbaka wannan tsarin ta hanyar amfani da kalma danganta ta zuwa kalmar da ta biyo bayanta. Sai muka buga misali da cewa kitabun Muhammadun, kaga nan kalmar tana zaman zamanta, babu idafa, ba a danganta ta ba. Muhammadun ita ma kalmar tana zaman zaman kanta, amma nan sai aka yi idafa, sai aka ce kitabu Muhammadin, an danganta kitab littafi zuwa ga Muhammad. To sai zama an samu kitab ya zama yanzu shine mudaf, Muhammadin ya zama shine mudaf ilai. Haka nan maktabun almudarrisu, kowanne zaman kansa yake, amma nan sai aka yi idafan shi aka ce maktabul mudarrisi, sai aka danganta maktab zuwa ga mudarris. To za mu ga me ya canza wancan da wancan. Wancan yana zaman kansa, yana da wasali guda biyu, tanwini, faduwar rufa'a, kitabun. Amma a nan gurin sai aka ce kitabu Muhammadin, sai aka cire tanwini, don idan za a yi mudaf ana cire tanwini, ba za a saka shi da tanwini ba a ce kitabun Muhammad ba, sai dai a ce cire wannan tanwini din, sai a bar shi da wasalinsa guda ɗaya. Haka a nan gurin da muka ce maktabun, kaga babu idafa, amma nan gurin aka ce maktabu da damma guda ɗaya. To haka nan shi ma mudafun ilaihi sai zama ya ɗauki wasalin da yake cancance shi, ya kasance nan gurin da wasali guda biyu kamar yadda muke gani Muhammadin, nan gurin kuma da wasali guda ɗaya, saboda me? Bayanin da muka yi a baya cewa kalma ce nan gurin Muhammad yana a matsayin mai nakira, nan kuma yana a matsayin ma'arifa. Ma'arifa kuma baya ɗaukan wasali guda nawa? Guda biyu, sai dai zama da wasali guda ɗaya. Shi sa a nan gurin sai zama na zai karɓi abin nan wasali guda biyu, wannan kuma zai karɓi wasali guda ɗaya. A taƙaice wannan shine yadda ya wakana game da yadda ake amfani da mudaf da mudaf ilaihi. To sai kuma abin da muke son mu daɗa fitowa da shi cewa shi mudaf da mudaf ilaihi suna haɗuwa su zama jumla, ba su bayar da ma'anar jumla ba, sai dai kunan suna fa'idantar da danganta wani abu ko wata kalma zuwa kalma da ta biyo mata baya, laghir, ba wani ƙari akan haka. Yanzu misali ya ce Abdullahi, bawan Allah, abdu mudaf, Allahi mudafun ilaihi.
An danganta shi. So nan gurin kaga ba za a ce a nan gurin ya zama an haɗa jumla ba, ba haɗa jumla ba. Kurin yanzu Abdullahi bawan Allah, to ya ka ce ƙala Abdullahi, bawan Allah ya ce, sai yanzu jumla ta zama cikakkiya. Haka nan ka ce imamul masjidi, limamin masallacin, kaga shi ma bai fa'idantar da mudaf da mudaf ilaihi ba, shi ma yana zaman zamansa, ba mudaf ne da mudaf, bai fa'idantar da jumla ba, afwan, abin da nake son ce. To amma ya kace ja al Imamu, liman ya zo, yanzu ta zama jumla. To kenan mudaf da mudaf ilaihi idan aka hada su ba wai sun zama jumla mai zaman kanta ba ne, a'a, kurin sun fa'idantar da danganta kalmar farko zuwa kalma ta biyu, babu wani abun da za su fa'idantar, saɓanin abin da muka yi a baya a darasi na huɗu ko darasi na uku game da abin da ya danganci al-mubtada wal khabar, cewa su biyun nan suna haɗuwa su zama jumla masu zaman kansu. Misali kace albustanu jamilun, kaga wannan albustanu shine mubtada, jamilun shine khabar, amma wannan ba zai zama ya bayar da ma'anar jumla mai zaman kanta ba. Mubtada da khabar shine kadai zai abin. To idan mudaf da mudaf ilai suna haɗuwa su zama kamar mubtada, kace imamul masjidi mubtada, fil baiti khabar, imamul masjidi mawjudun, mawjudun din shine khabar, imamul masjidi mubtada, mawjudun khabar. Kaman ra'sul hikmati mudaf da mudaf ilaihi, amma a matsayin mubtada, makhafatullahi a matsayin mai khabar na mubtada. Rasul hikma mudaf da mudaf ilaihi, amma su biyun nan suna a matsayin mubtada. A nan gurin makhafatullah suna matsayin khabar na mubtada. To kenan dai abin da muka tabbatar cewa mudaf da mudaf ilaihi ba ta da za a yi su haɗu su zama jumla masu zaman kansu, dole sai an haɗa su da wata kalma ko wata jumla da za ta biyo baya wadda za ta tallabe ta, ta bayar da wannan ma'anan. A dai taƙaice dai wannan ƙari ne akan darasinmu na halkar da ta wuce game da abin da ya danganci abin da ke bambance mudaf da mudafun ilaihi, da kuma cewa mudaf da mudaf ilaihi ba su iya zama jumla masu zaman kansu. Bi hada nakun qad wasalna ila shut al-akhir insha Allah, sanutabi fi al-halaqa al-qadima insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الماء والزهر مع معزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.